Salam, Sura ta 14, za mu tashi akan aya ta 35. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Munzir dan Maulan mu Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fassara Dr. Sayyidi Surun Bai dan Maulan mu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس ومن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. To an dama ita suran sunanta Suratu Ibrahim. Saboda haka idan mun ji zance Annabi Ibrahim a ciki ba abun mamaki ba ne, shi ne ya kamata ya gama ya cike suran gaba ɗaya. In an ji wani zance ma ya shigo, to ya shigo ne abin da ake cewa baina qausain ko kuma ce itiradiyya, jumla itiradiyya, amma gaba ɗaya sura tana magana kan Annabi Ibrahim, tuna sunanta Suratu Ibrahim alayhi salam. Ya Rasulullahi, ka tuna wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada amina. Wato cewa na turo manzanni ga wa'azin da suka yi, ga yadda Annabi Musa ya da mutanensa, ga yadda sauran manzanni suka yi. To Annabi Ibrahim shi ma na aiko shi kuma ya sha fama, ya sha rigima da Namrudu, babban kama Namrudu mugun kafiri, babban kafirin nan, ga yadda ya sha fama da shi, ga kuma yadda ƙarshen lamari ya zo. Ko kuma cewa a lokacin da zai baddalu ni'matallahi kufran, sun canja ni'imar da Allah ya musu a wannan makilan haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay, ko kuma haraman aminan tujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna. Cewa na mai musu da garin su gari amintacce, ba a kawo hari, ba a kawo farmaki, har ma in ka haɗu da wanda ya kashe babanka, in dai a wannan gari ka haɗu da shi, to baka isa ka taɓa shi ba, baka isa ka rama ba. Kamar mutumin da ya maka ta'addanci, ka zo za ka rama, sai ka gan shi da uniform ɗin soja. Lokacin da yake cikin uniform ɗin baka isa ka taɓa shi ba, ko me ya maka, in ka taɓa shi ba da shi kake yi ba, kana yi da gwamnati. Ka bari sai ya cire uniform ba yadda za ku yi sai ku yi. Da saboda haka in mutum yana cikin wannan haramin Makka, to da shi da dukiyarsa duk sun tsira, ko da ya yi kisa ne ko an gan shi ba yadda aka iya da shi. To Allah ya musu wannan albarka, to amma maimakon su gode wa Allah sai suka canja wannan godiyar da ya kamata su yi wa Allah, ba su gode masa ba sai suka yi ta bauta wa gumaka.
To ya aka yi wannan gari ya zama yadda yake har ya samu wannan daraja? Ya aka yi garin ya faro? Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. To shine Allah zai gaya mana yadda aka yi gari ya zama amintaccen gari, me bambanta shi da sauran garuruwa, me yasa Allah ya ce wannan garinsa ne, bai ce Kaduna garinsa ne ba, bai ce Kano garinsa ne ba. Rabbi jal hadha balad amin. Annabi Ibrahim, ka tura ya Rasulullahi, lokacin da yake roƙon Allah, yake addu'a, yake neman kusaci, bayan ya gama, bayan shekaru sun zo masa. Rabbi jal hadha balad amin. Allah, ina roƙonka ka mai da wannan gari na Makka wani gari, hadha balada, ka mai da shi wannan garin aminan, amintaccen gari, amintaccen gari wanda ba za a yi yaƙi a ciki ba, ba za a kawo farmaki ba, ba za a kawo hari ba, ba za ma yi farauta ba, ko tattabara ba kai saka farauce ta cikin wannan gari ba, ko itatuwanta ba ya sa a je a sare a ce za a yi itace ba, za a ƙona ba, balle fa abu mai rai. Icce ma ba za a je a cikin wannan harami, sai dai waje da harami. To ya aka yi? Ga yadda aka yi. Allah, Annabi Ibrahim ne ya roki Allah kada yake cewa rabbi jal hadha balad amin. Allah, ka mai da wannan gari na Makka wani gari wanda yake amintacce, wanda duk wanda ya shigo wannan garin, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shigo garin nan to ya kuɓuta daga kowane irin sharri, daga kowace irin barazana. To a can a Bakara ya ce rabbi jal hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara. Nan kuma yana gode wa Allah ne da Allah ya amsa addu'a shi. Can lokacin garin yana fako ne, ba kowa, ba jama'a, jeji ne na Allah. Annabi Ibrahimu lokacin da ya yi wa'azi har abin ya kai masa ga barazana za a kashe shi, har aka jefa shi a wuta saboda a huta a manta da shi, kamar yadda makaranta na wani gida, qalat lahum rusuluhum inna lillahi wa inna ilaihi, walakin Allah yuminu ala sha'a ibadi, har suke cewa la nukhrijannakum min ardina aw la ta'uduna fi millatina. Abun dole zai kai ga wannan fagen cewa kawai za a yi azaba, a yi azaba, a kori mutum, ko har a kai ga za a jefa shi cikin wuta saboda ya zama izina ga dukkan wani wanda yake ra'ayi na canji, tunda su a wajen su maganar ra'ayi ne na canji. Ka kawo canji, kana so ka raba mutane da abin da suka saba da suka gada. To saboda haka za mu lakana maka darasi yadda wani ma nan gaba bai zai ƙara fitowa ce zai kawo canji a cikin society ba. To har ya kai sun jefa cikin wuta, bayan maganan gumaka da makaranta can cikin suratul An'am da kuma can cikin Wasafati, samina fatan yadhkuruhum, da cikin suratul Anbiya, samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim qalu fatu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimun thumma nukisu ala ru'usihim laqad haula yantiqun qala afata'buduna min dunillahi ma la yamliku shay'an wa la yadurrukum uffil lakum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Sai suka ce to harriquhu, qalu harriquhu wansuru alihatakum. Da suka ba mafita, mu kama shi mu kona shi, a haɗa wuta kamar ta gidan biredi ko fiye da haka, a yi majajjawa a jefa a cikin wutan. Wasu alihatakum, a ramawa allolin nan da ya je kakkarya su, a ɗauki fansa. Sai Allah ya ta kula ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim.
To, saboda irin wannan abubuwa da suka yi yawa, Annabi Ibrahim dole ya zama bai da mafita sai dai ya yi hijira ya bar wannan gari. Shi ne ke cewa inni muhajirun ila rabbi, wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu al-azizul Hakim, cikin suratul Ankabut. Sai ya yi hijira ya bar gari. To duk inda ya je sai samu duk abu iri ɗaya ne. Inda ya baro din, ya bar ƙasar Misra, ƙasar Kan'an, ya zo ƙasar Misra ya gana bautan gunki, ya zo ƙasar Falastin ya samu ana bautan gunki. To sai ga ba abin da ya rage masa sai dai kawai ya je inda ba mutane, ya je jeji kawai ya keɓe kansa saboda duniya ta lalace. To shine ya zo wannan jeji, ya zo ya ajiye matarsa da ɗansa, wai da ya zo a cikin suratul Yaqin, wato Safat, yadda ya je ajiye su. Haka ke cewa za ka tafi gaban mu a nan ba mu san kowa ba, ba kowa, waje fako, ba tsire-tsire, ba ruwan sha, ba tsire-tsire, ba dabinai, ba kayan marmari, ba jama'a. Haka za ka ba mu, za mu halaka. Sai ya yi shiru. Ta ƙara tambaya, ya yi shiru. Sai ta tukuri, Allah ne ya ce ka kawo nan? Sai ce Allah ne ya ce ka kawo ku. Sai ta ce a shi kenan, idan lan yudayyana, in dai Allah ne ya ce ka aje mu a nan, to Allah ba zai wofantar da mu ba. To har abin da ya faru ya faru na jirgin ruwa suka zo saboda wannan ruwan Zamzam da ya bugo a wannan wajen. To duk ya kai su ne saboda ya tsira da addininsa. Ya guji inda ake bautan gunki, ya kai iyalansa wani waje inda za su je su bauta wa Allah. Shi ne ke cewa rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan minan nas, kamar yadda zai zo a gaba. To can lokacin abun na jeji yayi wacce addu'a ya ce haza baladan amin, wannan jeji ya Allah ka mai da shi wani gari ya rayu. Bayan ya rayu ya zama gari, kuma ka mai da shi gari na amintacce wanda duk wanda ya shigo gari ya aminta daga kowace irin barazana. Wannan kuma gari ya riga ya girma, ya amsa sunan gari, jama'a sun taru. To shi yasa ya arrafa shi da hazal balad amin, ka sa wannan garin kamar yadda na roke ka da farko ya Allah, ka mai da wannan jeji ya zama gari, kuma ka amsa addu'a mu, ka amsa addu'a ta har gari ya zama gari. To ina ƙara roƙonka ya Allah, ka mai da wannan gari ya zama gari da amintacce wanda duk wanda ya shigo garin nan ya kuɓuta daga kowane irin sharri, daga kowace irin barazana, ko da kuwa mai laifi ne. Wajnubni wa baniya, wajnubni, Allah ka nesantar da ni da ni da ‘ya'yana gaba ɗaya da zuriyata, ka nesantar da mu an na abu da asnama, mu bauta wa gumaka. Allah ka kiyaye bautan gumaka da ni da ‘ya'yana da zuriyata. Shi ne ce ke cewa wa min zuriyati. Wajnubni wa baniya an na abu da asnama. Rabbi, Allah, su waɗannan gumaka innahunna adlalna kathiran minan nas, wallahi sun raba mutane da Allah, sun batar da su, sun kauda kawunansu da hankulansu zuwa ga wani abun banza, sun bar ganin Allah suna kallon wani abun banza, wato hankali gaba ɗaya ya gushe, kamar yadda muka karanta jiya. In ba haka ba, ai duk mai hankali ya kamata amfanin hankali dama a auna abu mai amfani da mara amfani don a fidda sakamako. To amma gumakan nan sun shanye mutane hankali, sun tafi da hankalin mutane, sun batar da su, wato mutane sun biye musu, suna bauta musu, wato sun zama dalili na batar mutane. Katira minan nas, mafi yawan mutane. Kamar tabi'a ne, ni dai Allah na riga na miƙa lamari na gare ka, kuma na gudu da imani na. Saboda ga duk wanda ya zo ya biyo ni wannan wuri akan wannan hanya, ya zo ya bi ni, to ya zama nawa, ya zama nawa 100%. Ya bi ni akan wannan addini. Wa man asani, dukan kuma wanda ya ki amsa kirata, ya ki jin wa'azina, fa innaka ghafurur rahim. Wajen wani minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda kuma ya saba mun, ya ki amsa kira, ya ki bi na, to wannan kuma bawanka ne, kai ka san yadda za ka yi da shi.
In ka ga dama, watakila ba yanzu ne zai amsa kiran ba, watakila lokacin shiryarsa bai yi ba, watakila sai gaba ne zai shirya. In ka ga dama ka tana masa shiriwa nan gaba, watakila za ka gafarta wa, ka rufe shi da gafara, ko kuma in ya tuba za ka gafarta masa, ko kuma in ka ga dama ka ƙona su saboda yi maka kafirce maka ba zai cuce ka da komai ba, kuma yi maka bautawa ba zai amfani ka da komai ba. Saboda haka duk abin da kai kawai kai mai yalwan gafara ne, gafurun mai gafara ne, mai yawan gafara ne, kuma rahimun mai yalwan jin kai ne. Rahman duniya wal akhirah, wato kai fa innaka ghafurun rahimun, kai mai yawan rahama ne, mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne a lahira. Wato mutum zai iya tashi da imaninsa, ana ganin mutum wataƙila kafiri a nan ya yi kalmar shahada, wataƙila mutane ba su sani ba, sai ka ga ya tashi cikin mutanen kirki. In Allah ya nufe shi da imani, kamar yadda hadisi yake gaya mana cewa za a haifi mutum, za a haife shi yana mumini, ya rayu yana mumini, ya mutu yana kafiri. A cikin ba kuma da za a haife shi yana kafiri, ya rayu yana kafiri, ya mutu kuma yana mumini. To Allah mai iko ne cikin lamarinsa. Akwai abubuwa da yawa wanda dukan mu nan mun yi experience abubuwa da yawa da suka faru da mutane wanda suka daɗe suna sabon Allah, suna abubuwa marasa kyau, amma Allah ya ga dama sai ya shirye su rana ɗaya, saboda shi Allah bai da asara. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah bai da riba a cikin yi mutane azaba, bai da kuma faɗuwa a cikin kin binsa ko kafirce masa, kamar da makaranta kwana 3 suka wuce na hadisi da yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u ala qalbi atqa rajulin minkum ma zada zalika fi mulki shay'an, wa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u ala qalbi ashqa rajulin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'an. Wa asani fa innaka ghafurur rahim. Allah wanda kuma yake bina, to kai ka san yadda zaka yi da shi. In ka ga dama ka azabtar da shi, in ka ga dama kuma ka masa gafara, in kana nufin, wato, kana nufin sa da shirya nan gaba.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Allah, ka gani dai, na ƙaurace wa duniya, na ƙaurace wa kowa. Allah, na yi ƙaura zuwa gare ka, inni muhajirun ila rabbi. Cewa ya yi hijira, ya koma ga Allah Ubangijinsa. To Allah, tun da na yi ƙaura na dawo wajenka, na zaɓe ka, na bar komai, na bar kowa. Inni askantu min zuriyati biwadin ghairi zari. Gashi na kawo iyalai na saboda kai, na kawo su wannan jeji, wannan sahara cikin duwatsu, ba ko bishiya, kyakkyawar bishiya mai inuwa wanda za a je a fake a ƙarƙashinta, balle a samu bishiyar da za a tsinci 'ya'yanta a ci, balle a ga ruwa na gudana ko a ga kayan lambu a tsinka a ci. Waje ne busasshe fako, sahara cikin duwatsu. Askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'i, wuri ne wanda yake fako, wanda baya karɓar shuka. Wato dama bai da shuka, bai da bishiyoyi. Sannan kuma ko an shuka bishiyoyin ma, Ba sa karɓa saboda waje ne bushashe ba ruwa inda baitukal Muharram, amma kusa da ɗakinka, ɗakinka nan, ɗakin Ka'aba wanda ka kiyaye shi. Rabbana liuqimu salata, Allah na yi wannan ne, na yi wannan sadaukarwa ne liuqimu salata, saboda su tsira da addininsu, su tsaye da sallah, su bauta wa kai kaɗai, kada su je su yi su gamu da waɗansu miyagu azzalumai mushrikai gurɓatattu su gurɓata su. Faj'al afidatan minan nas, to Allah ina roƙonka tunda na yi wannan sadaukarwar, to don su samu ƙarfi da dama da lafiya da za su bauta maka ɗin, su za su yi sallah ɗin, don Allah yana cewa fa iza ma'anantum fa aqimu salah, idan kun natsu to ku tada sallah, ku yi sallah. Kenan idan ba natsu ba maganar sallah. To shi yasa Allah ya kama dukkan abun rayuwa na duniya saboda mu ji daɗin rayuwa don mu bauta masa. Faj'al afidatan minan nas tawi ilayhi, Allah ka ɗaure zukatan mutane da wannan wurin, ka ɗaure zukatan mutane da wannan wurin, yadda za su riƙa shauƙin wannan wurin, yadda za su riƙa kewan wannan wurin, yadda za su riƙa faɗi tashi har sai sun zo wannan wurin. Ka ɗaure zukatansu da wannan wurin, su ji ba za su iya rabuwa da wannan wurin ba. Kowa yana marmarin zuwa, ko mutum ya je baya gajiya da zuwa. Allah ka kawo wani, Allah ka kawo wani, Allah ka maimaita mana. Don wani muna tare da su shekaru da yawa can, muna cikin harami, muna tare da shehi da waɗansu dattawa cikin malamai, sai wani zo wucewa, wani balarabe, sai zo sai taka wani cikin mutane, cikin dattawa, sai taka shi sai wuce. Sai ya ce wa su abokan shi su malaman, ya ce da Allah ka ga abin da wannan yau mutum kaza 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 kaza, kana buge ka taka mutane, ya taka ni kawai kalle ni, ya wuce abunsa, kawai ya taka kaza. Sai ɗayan sai ce masa, sai ce madalla madalla, Allah sa baɗi baya ma. Sai Allah sa baɗi baya ma. To ma'ana ko Allah sa baɗi ma ka dawo ya sake maka taka, saboda ba dan ka zo ba ne ya taka ka, da ba ka zo ba zai gangana ba zai taka ka, to Allah sa baɗi baya ma. To shine shi yake cewa to ba wanda zai gayyace ka gidansa, ya gayyace ka gidansa, ka je ya hana ka masauki, ya hana ka abinci, ya hana ka ruwan sha, komai sai ka siya da kuɗinka, ka wahala, ka wahala kamar rai zai fita, kuma kana ce Allah ya dawo da mu baɗi, Allah ya maimaita, Allah ya dawo da mu, ya ce sai Allah shi kadai. Ba wanda zai gayyace ka gidanka, gidansa bai baka garinsa ko gidansa bai baka masauki ba, bai baka abinci ba, bai baka ruwan sha ba, komai sai ka siya da kuɗinka, ka sha wahala, bakar wahala, amma kuma kana cewa Allah ya dawo da mu baɗi, sai Allah. To tunda muna shiga maganan, mun shiga maganan haji, kuma jiya mun yi magana akan ciyarwa, muna magana akan harami. Wannan ya tuna mu da wata hikaya wanda za mu faɗa wa 'yan uwa, wata za ta mana amfani. Jiya mun yi magana akan ciyarwa da taimako. Akwai wani malami cikin manyan malaman sufa da ake ce musu Aliyu Muwaffaq. Amma shushaina ne, wato wanke takalma, gyaran takalma, ɗinke takalma shine aikinsa. To sai yana so ya je aikin hajji. Ya za shi yana je aikin hajji? Eh? Da sana'a shi. Sana'a shi ba ta kai shi aikin hajji. To sai ya ce bari ya tanadi, kamar yadda muka faɗa nan cewa yadda masu ƙananan sana'a suke ƙoƙari wajen yin adashe don su mallaki gida ko su mallaki abin hawa. To sai ya ce bari ya kamata bari ya tara kuɗi Na zuwa haji. Sai ya shekaru yana tara kuɗi na zuwa haji, shekarun da za su zuwa mun yanzu ba, shekarun da yana tara kuɗi. To a shekarar da ya gama tara kuɗin zuwa haji, shekarar da yake ganin bana kan zai je haji, ya tara guzurin da ya ishe shi wanda zai kai shi dawo da shi. To sai ya zama matar shi tana da tsohon ciki. Ta tashi cikin dare, sai ta ce masa tana jin ƙanshin nama, tana jin ƙanshin nama, dole dole ya je nemo masa nama duk inda yake, yanzu yanzu nan cikin tsakar daren nan a kawo mata ta ci. Ya fita hankali shi a tashe, ko a Kaduna ne yanzu ka tashi a ce ƙarfe 1, ƙarfe 2 dare a ce kana neman nama, ina za ka samu? Gara ƙarfe 1 wata ba kuma ta tashi. Sai ƙarfe 2 dare ka tashi kana neman, za ka je ka samu ne mai tsire, kuma ba da azumi ba. Balle a wancan lokacin. Sai tashi yana bin inda ƙanshin naman nan yake. Sai ko ya gano inda ƙanshin naman nan yake fitowa, sai je sai ya buga mai gidan. Salamu alaikum, salamu alaikum. Ya ce da Allah, nan ne nake jin ƙanshin nama. Ya ce da Allah da annabi taimako muke so ka ceci rai. Wallahi ga halin da matata take ciki, tana da tsohon ciki, kuma wannan ƙanshin naman naku ya ɗaga mata hankali. Ta ce duk inda nama ya shiga a ji a nemo mata, don Allah ko tsoka ɗaya ka bani kai mata. Sai ce gaskiya ne, nan da ake soya nama kuma akwai nama. Ce amma wannan nama, naman mushe. Saboda mun shiga hali da ni da iyali na mun yi kwanaki babu da abin da za mu ci. To shine na fita bayan gari na sabon mushe, na gyara wani muke ci kafin Allah ya kawo mana mafita. Domin mun shiga hali na matsi yadda za mu ci wannan mushe, muna da uzuri a wajen Allah da Allah yake cewa wa man tura ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi. Saboda muna da uzuri da zai sa mu ci wannan nama, shi yasa muke ci. Amma kai baka da wannan uzuri. Amma in ka yarda in ɗauko maka, in baka, amma akwai. Sai ce, a, ka bari, ka bari. To sai fita sai koma gidan shi, sai je ɗauko guzurin sannan na aikin zuwa aikin hajji gaba ɗaya. Gaba ɗaya. Guzurin gaba ɗaya. Ba wai ya ɗebo wani abu daga ciki ya san masa kuma ya je ya sayar da zai ci bashi ya ci ta sauran ba. Sai ya ɗauko guzurin, shekaru ne na ɗan escaping wannan, ba na son in kuskure, shekarun da yana tara kuɗi. Amma gaba ɗaya kuɗin ya ɗebo ya kawo mishi, ya ba shi. Saboda haka hajji ta wuce shi ta wannan shekara. To da aka je aka yi aikin hajji, bayan an sauko Arfa, sai na Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Mubarak yana bayan an sauko Arfa, yana kwance, sai ga waɗansu mutane su biyu sun zo. Mala'iku ne cikin sifar ɗan adam. Sai ji suna hira. Sai yana cewa, bana kan mutum nawa ne suka yi hajji? Sai ce, shi ne mala'ika na ce masa, bana mutum 600,000 ne bana suka yi hajji. Sai ce masa, amma Allah bai karɓi hajjinsu ba sai don albarkacin wani da ake cewa Aliyu Muwaffaq, wanda shi bai ma zo aikin hajjin ba. Allah ya karɓi aikin hajjin su mutum 600,000, Allah ya karɓi aikin hajjin su gaba ɗayansu saboda mutum ɗaya shi bai ma zo hajjin ba. Da aka gama aikin hajji, sai Abdullahi Mubarak ya tashi daga Makka musamman ya tafi har Sham Ya je neman wannan Abdullahi Muwaffaq, ya je neman shi, aka yi ta nema, aka yi ta nema, a wannan shushe na ne fa. Sai Abdullahi Mubarak da kansa a ce ya taso tun daga Makka ya zo neman wani Abdullahi Muwaffaq, wannan ba ma san shi ba, wani lebura kawai aka gashi na can dai. Wannan ake cewa ash'asa akbara da Zid Ibrahim law aqsama ala Allah la barrahu. Sai kuwa ya gan shi, sai ce gashi gashi ni ne wane wane wane, ina so in ji ne da Allah wani aiki kai bana. An ce baka je hajji ba, amma an ce a dalilin ka albarkacin ka ne Allah ya karɓi hajji ma da mutum 600,000. Sai ce wallahi ba abun da ne ban san wani abun da na yi aikin alheri ba, ni ma na yi ƙoƙari dai in je hajji din, na yi ƙoƙari Allah bai yi ba, bana ne na sa rai, gashi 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 kuma ga abun da ya kasance. Ko hajji ma ban samu na je ba, wani makwabci na gashi gashi ga halin da ke ciki yana cin mushe, na ɗauki wajen hajji gaba ɗaya na kai masa. Sai Abdullahi Mubarak ya ce to wannan abun da kai shine yasa Allah ya karɓi hajjin mahajjata gaba ɗaya saboda kai. Saboda haka jama'a, maganar ɗiba mutane ana kai su umra, ɗiba mutane ana kai su haji, yanzu ba wannan zamanin muke. Za ka ɗauki mutum ka kai shi umra, baka ba shi ma kila guzuri isasshe da zai bari a gidansa ba, ko ya je maka addu'a. Gidansa ba abin da za a ci. Kuɗin nan inda za ka ba shi sai abinci na shekara ya fi maka aikin umrar da zai je. To jama'a da Allah a yi nazari, a natsu, a ga halin da jama'a suka samu kansu a ciki, a taimaka musu. Tunda wancan kaga mushe ya je ya ɗauko ya kawo iyalansa ana ci. Yanzu a wannan zamanin ma ba ya ga mushen ba. Ina mushe yake? To mushe ma in yayi mushe karnukan suke bawa. Ba za ka ga mushen a yasin waje ka ɗauka ka je ka gyara. Allah ya taimake mu. Yake cewa rabi'a askantu min zuriyati biwadin ghairi zi zar'i. Allah na aje wannan iyalai nawa a wannan wuri fako busasshe sahara wanda baya karɓan shuka, ba da ma ce za a yi noma a wurin, a yi gona inda bai cika Muharram, amma mun tare ne saboda ɗakinka wanda ka kiyaye shi, wato ɗakin Ka'aba. Rabbana liqimu salata, Allah na kawo su nan ne don su tsira da imaninsu, su tsaya su bauta maka su maka sallah. Fajal afidatan minan nas tahwi ilayhim, ka sa zukatan mutane ta yi ta son wannan wurin, ta yi ta shauƙin wannan wurin, ta yi ta begen wannan wurin, yadda in ba su zo ba za su samu natsuwa ba. Tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati, Allah ka azurta su daga kayan tsire-tsire, la'allahum yashkurun. In kai haka za su gode maka.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ربنا الله ina roƙonka wannan addu'a da nake yi cewa na tare, na guji kafirci, na guji bautan gumaka, na kwashe iyalaina, na dawo na taho gare ka saboda kai. Ka riga ka san abin da ke cikin zukata, ka san abin da ke fili, da abin da ke fili da abin da mutane suka koya zuci duk daidai ne a wajenka. Kai ka san wannan abu na yi ne don kai. Innamal a'malu binniyat. Innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Duk abin da muka ɓoye, don na furta maka da baki cewa ga abin da yasa ni hijira, ga abin da yasa na dawo, ga kuma abin da nake buƙata, Allah ka riga ka sani. Ka sani ko ban roƙe ka ba, kuma ka san saboda kai na zo, na dawo na gudu nan.
Hijira. Wa ma nu'lin, da kuma abin da muke ambatawan ba, duk kai ga ka sani, kai daidai duka wajen. Innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Domin Allah shi ba abun da yake kuya masa, duk abin da yake sammai da abin da yake kasai. Wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumati al-ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. Duk komai ya sani, ba abin da yake bace masa, ba abin da yake shige masa duhu, ba abin da yake masa shamaki da wani abu. Wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay, ba wani abu ko me ko ya yake, ko mai kankantansa, idan ko mai kankantansa, ko da daidai misqal zarra, ba abin da Allah bai sani ba. Ya san komai dukka, ya san yawan mutane, ya san yawan gashin mutane, ya san mutane yawan su na duniya gaba ɗaya, kuma ya san gashin mutanen gaba ɗaya, ƙwaye-ƙwayen gashin su ɗin da mutanen da dabbobin, duk Allah ya san yawan gashin su. A bi gashin ana irgawa ɗaya, sini ɗaya bayan ɗaya, ana irgawa, ana irgawa. To Allah ya san yawan mutanen, kuma ya san yawan gasun dukkan mutanen da dabbobi. Wa ma yakhfa ala min shay, komai komai ba abin da yake koye masa. Fil ardi wala fis sama wala habbatin fi zulumatil ardi, ko min kankantan ƙwaya da ta ɓuya a cikin zurfin, a cikin dukkan ƙasa, to ba ta ɓacewa Allah. Allah ya san halin da take ciki, ya san da zaman. Wala ratbin wala yabisin fil ardi wala fis sama, ko a sama ko a ƙasa.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. Allah, ina gode maka, ina maka godiya. Ba wai duk a roƙonka da nake yi, ba wai don ban gode ba ne, ba wai don baka mun ba ne. A kai ne kace in na gode za ka ƙara mun. To ina godiya kan abin da kai mun. Alhamdulillah allazi wahaba li ala kibari. Allah, ina maka godiya da ka bani ƴaƴa bayan na girma, na tsufa, na fidda rai. Na fidda rai. Wato yadda ya kawo mana cikin suratu Hud da kuma suratu Zariyat, yawa yadda bakin Annabi Ibrahim suka zo, da yadda suka mata albishir, wa basharu bi gulamin alim, falamma balagha saya wa basharnahu bi gulamin alim. Ko kuma fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Qalu kadhalika qala rabbuk innahu hakimun alim. Cewa mala'iku sun zo sun mata albishir, ita mata Annabi Ibrahim ko gidansa, cewa za a bata, za ta samu ɗa. To bayan ta fidda rai, dama can ba ta haihuwa. An fidda rai, tana ba mai haihuwa ba ce, ba taɓa ko bari ba. Kuma gashi ta zo ya haɗu da tsufa. Kuma ga aka ce mata za ta haihu. Fasakkat wajhaha, sai ta bare fuskanta. Ikon Allah, ikon Allah, ikon ni din, ni din, ni din, ni din zan haihu, ni din zan haihu. Tana mamaki. Wa qalat ajuzun aqim, a tsohuwar mata kuma wacce dama juya ce, ga ta juya, ga ta tsohuwa, kuma ce ta haihu. Suka ce qalu kadhalika qala rabbuk ata'jabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahla bait innahu hamidum majid. Ai lamarin Allah ba a mamaki. Allah da ya yi annabi Adam ba uwa ba uba, Allah da ya yi annabi Isa ba uba ya yi shi da uwa, Allah da ya yi Hawwa'u ba uwa ya yi ta da uba. To menene kuma ban ya ba wa mace tsohuwa mai miji da aurenta da mijinta a ce ya ba ta da?
Ai wancan wannan abu mamaki ai bai ga wancan girma ba. Ta jami'a min amrillah, ai ba za ki mamaki akan al'amarin Allah ba. فجعل من الله سبيل وسادة يشكر ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق. Allah yana maka godiya, ina kara maka godiya da ka bani bayan na riga na tsufa, na fidda rai, ka bani magada Isma'il wa Ishaq, ka bani Isma'il sannan kuma ka zo ka bani Ishaq. To ya yadda malamai suka rawaito cewa ya haifi annabi Isma'il yana da shekara 99, shekara 90 ba ɗari ba ɗaya. Sannan ya biya ya haifi annabi Ishaq yana da shekara 112. Saboda haka ya ba shekara 13. To Allah yana maka godiya da ka bani ‘ya'ya bayan na riga na fidda rai, tsufa ta riga ta zo. Isma'il Ishaq inda launi ba shi ba, na gani, na shaida.
رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Allah, ina roƙonka, ij'alni muqima salati. Allah, ina roƙonka ka sa ni in zama mai kulawa da sallah. Allah, ka bani ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da dogewa akan sallah. Allah, kada ka sa mun kasala in yi wasa da sallah. Kaga Annabi Ibrahim, mun faɗa da nan, sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bai bayan ya girma, shi ma da kansa ya ce ala kibar Isma'ila wa Ishaq, cewa ya fi Annabi Ishaq yana da shekara 113. To bayan nan kuma shekara nawa ya ƙara? Amma har yanzu yana roƙon Allah, Allah ka ba ni dogewa da daurewa da jajircewa akan sallah. To abun kunya a ce an samu wani musulmi wai yana wasa da sallah, wai har ma ya ce shi sallah ba dole ba ce a kan shi, har ya danganta kansa da bayin Allah, ya ce maka ai shi ya yi azkaru ne, wai ya gane, to ya gane hanyar shaitan. Duk wanda ya tarbiyya ya ce ya daina sallah, to shaitan ya gane ba Allah ya gane. Ce ya faɗa ya fi so a irga, duk wanda ya ki sallah kafiri ne, duk wanda ya bar sallah kafiri ne, duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Saboda ka ba hujja da mutane za su yi wasa da sallah don son zuciya kuma su kira shi da sunan addini. Ƙarya suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam jinyar da ya yi na ƙarshe, yadda malamai kuma suke ba karantar da mu cewa ya aiko annabi ya ce sai na Abubakar ya yi wa mutane sallah, ya jagoranci sallah. Ba faɗan zazzaɓi ne ko ɗan gajiya ya ji ko nauyin jiki ya ce a sai na Abubakar ya yi sallah. Imam Bukhari ya rawaito yadda abun da matuƙar da abun ya kai har ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sallah. Sai da ta kai gaba yana faɗuwa yana suma har sau huɗu. Garin yunkuri zai je masallaci saboda zafin ciwo, sallallahu alaihi wasallam. So huɗu yana yunkuri yana faɗuwa sai ya sume so huɗu, sallallahu alaihi wasallam. A ce an yi sallah, a ce ya sallah ba a yi sallah ba, ana jiran ka kawo ruwa, a kawo ruwa, ya yi wanka, ya yi alwala, ya yi yunkura, ya tashi zai tafi, sai ya faɗi, Sai su so huɗu. Sannan fa ya haƙura, ya ce ku je ku ce sai na Abubakar, ku je ku ce Abubakar ya jagoranci sallah. To da wata hujja musulmi zai zo ya ce yana kiran kansa musulmi ya ce ba zai sallah ba? Duk wanda ya bar sallah kafiri ne, haka wani shara da wacce gaya mana. Kuma ita sallah ne ita ce take bambanta musulmi da kafiri. Allah ya kiyaye mu sharri. Allah mana magani. Rabbi ja'alni muqima salati wa min zuriyati. Allah ka bar ni yadda na saba da sallar nan tun da samartaka ta da ƙarfi na har na tsufa, Allah ka sa kana in daina yin sallah, in ji Annabi Ibrahim. Wa min zurriyati, haka ma zurriyata ka sa su ci gaba inda na kawo su nan ɗin nan inda bai cika Muharram don su bauta maka, nesa za su gumaka, Allah ka kiyaye mun su, su ma su bi wannan hanyar ta kada su bace. To sa da mutum rabbana wa taqabbal du'a. Allah, wannan addu'a da na roƙe ka, Allah ka amsa mu. Allah, addu'o'i na baya, Allah ka amsa mu. Wannan addu'a da nake, Allah ka amsa mu. Addu'a da zai nan gaba, Allah ka amsa mu. Rabbana taqabbal du'a, rabbana firli. Allah, ina roƙonka ka gafarta mu, ka gafarta mu, Allah ka gafarta mu. Wa liwalidayya, Allah ka gafarta wa iyayena. To shine malamai suka yi ta magana nan, yawanci malaman tafsiri suna magana cewa Annabi Ibrahimu yana addu'a wa iyayensa, don can Allah na gaya mana yana cewa falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, cewa Annabi Ibrahimu, ma kana Ibrahimu Ibrahim abi illa an mau'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Ya Annabi Ibrahim, wato addu'a da yake ba babansa, yana kiransa, yana masa wazi, yana masa wazi, da ya fidda rai ya gane cewa ya yi nisa ba jin kira, tabarra'a minhu, sai ya barranta daga gare shi, wato yayi watsi da shi ta sha'aninsa. To malaman tafsiri yawanci suna cewa nan yana addu'a ne kafin Allah ya sanar da shi cewa an fidda rai akan wancan tsohon, ya fidda rai akan shi. To amma abin da muka ji malamin cin ɗan rubutu yake fassara wannan wuri cewa su suna cewa wasu malaman tafsiri mafiya da dama da cikin su suna nuna cewa wannan baban san ne wannan Azar din, wato babbansa, ɗan uwan babansa. To amma shi malamin cin ɗan rubutu yana cewa a wannan addu'a ai addu'a ce ta ƙarshen rayuwa. Tabarra'a min, cewa ya yi watsi da shi, ya wofantar da shi, to ba shi ne ubansa wanda yanzu kuma yake masa addu'a. Wancan babbansa ne, wannan shi ne ainihin iyayensa wanda suka haife shi, babansa mahaifi da mahaifiyarsa. Saboda wannan yana addu'a ne da ƙarshen rayuwa. Cewa kuma tabarra'a minhu, wancan kuma a farkon rayuwa ne, ya buga, ya buga, ya buga. Yana cewa al'ajuban nan ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahmani asiya, ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya, qala raghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wa hajurni maliya. Sai ce salamun alayk sastaghfiru laka rabbi. Yace to shikenan, ka zo na lafiya baba, na baka lafiya, na baka lafiya, amma zan ci gaba da roƙa maka gafara wajen Ubangiji. Kina da cewa ma kana istighfaru Ibrahim li abi illa an mau'idatin wa'ada iyya. Wannan alƙawarin da ya ɗauka cewa zai nema masa gafara ya ci gaba, amma daga baya Allah ya nuna cewa ya ƙyale shi, wannan mutumin ba a fidda ya kan shi, bai da rabo. To shi ne malamin shan ƙarfi wacce ke cewa wannan addu'a addu'a ce ta ƙarshen rayuwa na Ibrahim bayan ya tsufa. Saboda haka tunda Allah ya hana shi yayin wancan kafirin addu'a, ba zai kuma dawo ya ci gaba da masa addu'a. Saboda haka ba shi ne wanda aka yi wancan addu'a ake masa nema masa gafara, ba shi ne kuma yanzu ake nema masa gafara ba ƙarshen rayuwa.
Rabbana ighfir li wa liwalidayya, Allah ka gafarta mu zunubaina gabaki ɗaya, wa liwalidayya, ka gafarta wa iyayena, wa liwalidayya wa lil mu'minina, ka gafarta dukkan waɗanda suka yi imani da kai mu'minai daga farkon duniya har ƙarshe. Wal mu'minina yawma yaqumul hisab, ran da za a tashi kiyama.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Ya Rasulullahi, kada ka ga mutanen na ƙyale su, kada ka yadda, kada ka ga kana ma na ƙyale su ne, na kau da kai. Alƙawarin nan da na yi maka, ina sane da halin da suke ciki. Ya ce inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhadhahu lam yaflithu. Allah yana saurara a zalimi ya ta yi ta zaluncinsa, ya ta zaluncinsa, ya ta zaluncinsa, har sai lokacin da ya kama shi, zai masa kamu na mai ƙarfi. Inna akhzahu alimun shadid. Zai masa riko na wanda ba zai kuce ba, rikon mai ƙarfi, akhza azizin muqtadir. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Allah yana sane da duk abin da suke aikatawa da dukka dalla dalla, duk abin da suke yi Allah yana sane da shi, kuma marubutan Allah suna nan suna rubuta masa, ba don zai manta ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Cikin abubuwan da suke aikatawa na cutar da kai da zagin ka da gawa bakaken maganganu da kafircin da suke yi da kuma hana mutane imani da kai, duk muna sane da su, kuma ba wai na hakura ba ne, ina sane da su, ina jiran su ne, lokaci ne. Ina yu'akhiru, Allah yana jinkirta musu ne li yawmin tashkhasu fihi al-absar, saboda wata rana wacce idanduna suke kafewa, ba sa iya kyaftawa saboda razana da tsoro da firgici. Li yawmin tashkhasu fihi al-absar. Wato, lokaci ya yi ko?
Na'am, lokaci ya yi. Sai addu'a kan gida.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah ji kanmu. Allah ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka wa mu da alheri, Allah ya san mu da masu rayu da matattu. Addu'a. Allah ka bi sallolin mu da ibadun mu da azumin mu. Allah ka bi addu'o'in mu. Yawaita addu'a, yawaita addu'a, ƙasar mu tana buƙatar addu'a. Ƙasar, mumini bai da makamin da ya wuce addu'a. Mu koma ga Allah, Allah jiya shine Allah yau, Allah bara shine Allah bana. A koma gare shi zai gyara mana komai idan mu koma gare shi. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Allah ya yi mana tsadan kaya da tsadan abinci da tsadan rayuwa da wahala da kashe-kashe da satar mutane da garkuwa da mutane, duk Allah ya kiyaye. Allah ya yi mana, Allah ya yi mana, Allah ya zauna da mu lafiya. Bukatun mu manya-manya da na ƙanana da na kusa da na nesa da wanda muka tuna da wanda muka mance da wanda muka ambata da wanda muke ɓoyewa, duk Allah ya san su. Allah ya biya mana bukatun mu. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya sa mu daga cikin wannan Allah ke yanta wuyansu a ƙarshen wannan wata. A dage a yawaita addu'a, yawaita addu'a, yawaita ibada, musamman wannan gomomi, wannan goma na ƙarshen azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallaman iyalansa ya tare masallaci gaba ɗaya, yana bauta Allah, yana itikafi. To da haka, darare ne masu tsadar gaske, musamman in ka dace da daren Lailatul Qadri, wanda Allah ya ce ya fi wata 1000, wata 1000 kuma shekara 83. In ka bauta Allah wannan daren kawai, to ka bauta Allah shekara 83. Allah sa mu dace. Fatiha salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fatiha.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
الفاتحة.